Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fata alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a ci gaba da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau shine darasi na 24, a inda za mu tashi daga suratul Tin, inda za mu tashi daga suratul Tin insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara suratul Tin da Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Tin sura ce makiya. Ta sauka a Makka kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Tana da ayoyi ɗai ayoyi takwas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tarjama ta daidai. Ita ma dai kaman suratul Duha da kuma Wal-Layli da Wash-Shams da kuma suratul Balad da suratul Fajr, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta ita ma da rantsuwa ko? Yawwa, dama Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon ya rantse da komai, shi ɗan adam ne bai da ikon ya rantse da komai sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, Allah ya ce wattini waz-zaitun bayan Bismillahir rahmanir rahim. Allah yana rantsuwa, Allah ya ce ina rantsuwa da attin, itaciya ce ko, waz-zaitun da kuma itaciyar zaitun. Ina rantsuwa da waɗannan bishiyoyin nan guda biyu ko, da tin da zaitun. Wa turi sinin, sannan Allah subhanahu wataala ya ce ina rantsuwa da ɗuru sinin, shine wannan dai dutsen da Allah subhanahu wataala ya tattauna da annabi, ya yi magana da Annabi Musa. Allah ya rantsa da dutsen ko, idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Wa hadha al balad al amin, wa hadha al balad al amin, Allah ya ce ina rantsuwa da wannan garin nan wanda yake amintacce, ma'ana garin Makka kenan, wanda Allah ya ce man dakhalahu kana amina, ko duk wanda ya shigi garin Makka to ya kasance amintacce ne ko. Yawwa, kamar yadda can ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, inda za mu karanta can gaba kenan. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, a wata sura ta daban ko. To shi yasa Allah ya rantse da wannan gari saboda darajarsa, hadha al-baladul amin, da wannan gari wanda ya zama to amintacce. Allah ya ce laqad khalaqnal insana, hakika mun halicci dan adam, mun halicci mutum fi ahsan takwin, a cikin mafi kyan halitta, mafi kyan halitta, mafi kyan sura, mafi kyan daidaituwa muka halicci dan adam ko. Yawwa, ba abin da yafi halittar da tafi dan adam kyau. Thumma radadna, sannan muka mai da shi asfala safili ko, mafi kaskancin kaskar a masu rauni, mafi kaskancin masu rauni. Daga bayan an halittarsa ta cika, daga baya zuwa ta dinga komawa baya ko dinga komawa baya ta yadda sai ya zamanto mai rauni ba kaɗan ba, ta yadda baya iya tafiya da kansa yadda ya kamata, baya iya amfana da rayuwarsa kamar da, baya iya amfana da gaɓoɓin jikinsa kamar da ko. Summa radadnahu asfala safilin, sannan muka mai da shi, sannan Allah sannan muka mayar da shi mafi kaskantar masu rauni, ya koma mai rauni. Ko wasu daga cikin malamai suka ce kuma muka mai asfala safilin, aka mai da shi kasan kasan wuta idan har bai yi imani ba ko. Yawwa, illal ladina amanu, sai dai wanda suka yi imani, su ne wanda ba za su shiga cikin wannan ba, su kan ba za su shiga kasan wuta ba. Sannan ko da sun tsufan ma za ka ga abun nan ɗin tsufansu tana da kyau, kamar yadda dama sun riga sun shuka alheri, ko da ba sa yin samu suna yin aikin alheri yadda ya kamata, duka suna samun lada ko. Yawwa, su ne shi yasa Allah ya fitar da su, ya ce illal ladina amanu, sai dai wanda suka yi imani, ba imani kawai ba, wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, to falahum ajrun ghairu mamnun. Irin waɗannan suna da lada wanda baya yankewa ko, suna da lada wanda baya yankewa. Allah ya ce fama yukazzibuka ba'du biddin, to menene abin da ya sanya ka kake ƙaryatawa ba, kake ƙaryata sakamako bayan haka? Me yasa ya kai ɗan adam kake ƙaryata sakamakon da za a ma mutane tashin alkiyama bayan waɗannan dalilan da ka ji ɗin nan duka? Bayan waɗannan abubuwan nan da ka sani, me ya sanya ka? Fama yukazzibuka, me ya sanya ka kake ƙaryatawa biddin da sakamako ba'du bayan haka kuma, me yasa?
Alaysa Allahu bi ahkamil Hakim, shin Allah subhanahu wataala bai kasance mafi kyan masu hukunci ba? Hukuncin Allah bai fi kyau sama da hukuncin kowa da kowa ba? Eh, ma'ana hukuncin Allah ya fi na kowa da kowa kyau. To don haka bai kamata ka karyata ba ko? To wannan suran kenan. To sai suratul Alaq, ita ma sura ce makiyya, wanda ita ce ta fara sauka. Surorin da suka fara, ayoyin da suka fara sauka kenan gaba ɗaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wannan surar nan, wahayin da ya fara sauka. Ita ma suratul Alaq Makkiya ce, tana da ayoyi ɗaya ayoyi guda 19. Don Allah yana da magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Iqra, kai karatu ya rasulullah, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, alladhi khalaqa, wanda ya halicci komai da komai. Khalaqal insana, ya halicci mutum, min alaq, daga gudan jini. Iqra, kai karatu, wa rabbuka, kaga Ubangijinka, al-akram, shine mafi karamci gaba ɗaya. Allazi allama bil qalam, shine wanda ya sanar da ɗan adam bil qalam, da rubutu. Shine ya sanar da ɗan adam yadda zai yi rubutu, ya sanar da ɗan adam yadda zai amfani da alƙalami ya rubuta abin da yake jin tsoron mantuwa haka. Allah shi yayi wannan. Ba nan kawai ba, allama al-insana, Allah ya sanar da mutum ma lam ya'lam, abin da bai sani ba. Kalla, a'aha, lalle tabbas, innal insana, shi dan adam, la yatgha, yana yin girman kai. Jinsin dan adam mafi yawanci haka yake, yana yin girman kai. A wani lokaci? An ra'ahu staghna, idan ya ga ya wadata, idan ya ga kansa a wadace, yana da arziki, yana da mulki, yana da matsayi, to mafi yawanci za ga ɗan adam yana girman kai ko? Yawwa. To kuma ɗan adam ya kamata ya gane inna ila rabbika ruj'a, makoma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yake, zuwa ga Ubangijinka ne makoma take ko? Arruja'a marji kenan ranar kiyama. To ana magana kansu Abu Jahal. Sai Allah ya ce ara'aita allazi yanha, shin wannan wanda yake hana ɗin nan bai gani ba? Wanda yake hana abdan idza salla, yake hana bawa idan yana sallah, baya gani? Ara'aita in kana 'ala al-huda, baya gani idan bawan da yake hana din ya kasance akan shari'a? Aw amara bit taqwa, ko kuma yana umarni da taqwa, da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ara'aita, shin baka gani ba, in kazzaba, idan wannan wanda yake hana din ya ƙaryata, wa tawalla, ya juya baya, ya karyata manzon Allah, ya karyata Qur'ani, sannan kuma ya juya baya kin imani gaba ɗaya. Shi wanda ya wa'annan abubuwan nan, alam ya alam, shin bai sani ba, anna Allah yara, Allah subhanahu wata'ala yana gani? Kalla, a'aha, lalle tabbas, la in lam yantahi, idan bai daina abin da yake yi na cutar da manzon Allah da hanawa ba, la nasfa'an bin nasiya, za mu ja makwarkwadansa, ma'ana za mu ja gashin gaban goshinsa, shine nasiya ko? Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. La nasfa'an bin nasiya, lalle za mu sa mala'iku su zo su kama gashin goshin gaban goshinsa. Nasiyat, wannan gashin goshin gaban goshinsa ɗin nan, kadhibatin, cike take da ƙarya wajen magana, khati'a, mai kuskure ne kuma wajen magana, wajen aiki. Falyad'una, da ya kira majalisarsa ma, ma'ana ya kira mutanen majalisarsa su zo su dinga su cutar da manzon Allah, zai ga abin da zai faru. Sanad'u zabaniya, mu kuma za mu kira zabaniya, mala'iku na azaba kenan wanda suke gadin wutar jahannam. Kalla, a'aha, ko kuma tabbas, lalle, haqqan, la tudi'u, kar ka mai biyayya, wasjud ya rasulullahi, la tudi'u, kar ka mai biyayya akan abin da yake so na hana ka, wasjud, kai sujada, waqtarib, ka nemi kusanci, ka kusanci Allah subhanahu wata'ala, ko ka kusanci Allah subhanahu wata'ala, kar ka ji abin da yake faɗa. To sai suratul Qadr ko? Suratul Qadr sura ce makiyya, ita ma tana da ayoyi ɗai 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 guda biyar ko? Allah ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ce lalle mu mun saukar da Qur'ani a cikin Lailatul Qadr. Mun saukar da Qur'ani cikin Lailatul Qadr, can daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, zuwa sama'ud dunya kenan ko? Yawwa, amma sun zo wajen manzon Allah kuma a cikin shekara 23.
Wa ma adraka ma lailatul qadr, menene abin da ya sanar da kai me ake nufi da lailatul qadr? Allah ce lailatul qadri, daren lailatul qadri khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000. In mutum ya ibada a cikin lailatul qadri, ya fi mutum ya je wannan ibada, irin wannan ibada na a cikin watanni 1000. A cikin wannan daren nan tanazzalu mala'ikatu, mala'iku suna saukawa ruhu da mala'ika Jibril fiha a cikin ta ba, bi idni rabbihim, suna sauka da izinin Ubangiji su, min kulli amrin, don zartar da kowane al'amari wanda zai faru a cikin wannan shekara. Salamun hiya, wannan daren nan aminci ne a cikin sa, hatta matsala alfajir, har fitowar alfijir ko. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da wannan daren nan. Allah subhanahu wata'ala ya samu ga daren nan na wannan shekarar da shekaru masu yawan gaske masu zuwa, ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Allah ya taimake mu, kuma insha Allah nan za mu tsaya in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.